أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله وكفى وصلى الله وسلم وبارك على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم.
Wa alaikum salam.
Farko muna yi wa Allah maɗaukin sarki godiya wanda bisa yardan shi da amincewar shi da kaddarawar shi ya kaddara yau ne kawo zuwa wannan safiya muka haɗu a wannan masallaci bayan gabatar da sallah ta asubahi cikin jama'a. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki wannan ibada da muka gabatar, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana. Abin da yake na kuskure muna roƙon sa yafiya da abubuwa da rangwame da gare shi. Kamar yadda muka haɗu a nan, fatan mu da addu'ar mu Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa fuskokin mu gidan aljanna. Allah ya gafarta mana dukkan bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana abin da muke tsoro, Allah ka amintar da mu shi. A gurguje, kasancewa muna cikin uzuri na ruwa, za mu ɗan yi bayani a taƙaice akan abubuwa guda biyu. Abu na farko shine falala da muhimmanci na istighfari ga bayi, wanda yana da kyau ni da ku duka kullum mu lizimci istighfari da tuba zuwa ga Allah mu yawaita yi. Abu ne na alkhairi mai yawa, kuma abu ne da zai samar ma mana alkhairi wanda suke masu yawa. Domin shi istighfari abu ne da annabawa gaba ɗayansu, duk da cewa su ba zunubi suke yi ba, amma kuma su ɗin duka sun yi istighfari, sun kuma tuba zuwa ga Allah. To ya ni da ku da muke saba ma Allah? Annabi Adam alaihi salam, Ubangiji ta yana gaya mana cewa akan Annabi Adam ya ce fatalaqqa Adam min rabbihi kalimatin fataba alaihi. Sai Annabi Adam alaihi salam sai karɓi wasu kalmomi daga wajen ubangijin shi, fataba alaihi, sai Allah ya karɓi tuban shi. Wannan yana nan cikin Suratul Baqara, sura ta 2. Wannan yana nuna cewa tun da kan Annabi Adam alaihi salam dukkan sauran annabawa da suka zo, da wanda suke mursalai da kuma waɗanda suke annabawa, dukkan su kowa sai da istighfari. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku ga matsayin shi da darajar shi, ba wai dan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin zunubi ko ya taɓa tunanin zai yi zunubi ba, amma kuma yana tuba yana istighfari zuwa ga Allah. To ashe ya abu ne muhimmi in har annabin Allah da baya sako zai kama yana yi, to ashe mu da muke sako mun kamata ne. Allah madaukakin sarki ya gaya mana cikin Suratul Asr da Suratul Nasr, shine idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Wannan aya da na ƙarshe Allah ce fasabbih bihamdi rabbika, kai tasbihi bihamdi rabbika, da gode wa Ubangijinka, wastaghfir, ka kuma nemi gafarar shi, innahu kana tawwaba, shi Allah mai yawan karɓar tuban bayi ne. Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yadda, sahabi ne mai girman daraja na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne ake ganin sahabin da yake kowane sahabi iya sanin fassarar Alƙur'ani, shi yasa ya kira shi kamar umma. To Abdullahi bin Abbas ya ce lokacin da wannan sura ta sauka, domin ita ce kamar sura na ƙarshe da ta sauka a Qur'ani, ba aya ba, sura na ƙarshe da ta sauka. To da wannan sura ta sauka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tun lokacin da manzon Allah in ya zo ruku'u ko sujjada sai ce subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma aghfirli. Ma'ana tasbihin shi ne yake a ruku'u sai ya canza. Domin Annabi ya yi tasbihi daban-daban cikin ruku'u da sujjada, kala daban-daban har kala shida. To kalan da ya na ƙarshe wanda ya dawwama a kai har ya mutu zuwa a kai shi ne lokacin da Allah maɗaukin sarki ya sauka masa da wannan sura ɗin, sai ya koma yana cewa subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma aghfirli, ma'ana tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah da gode maka, allahumma aghfirli, Allah ka gafarta mu. Kaga wannan tasbihi ne yana da kyau. Akwai subuhun quddus rabbul malaikati wa ruh, akwai subhana zal jabarut wal malakut wal kibriya wal azma, akwai kuma subhana rabbiyal a'la ko subhana rabbiyal azim. Duk waɗannan suna cikin tasbihai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi su cikin ruku. Abu na biyu shine yin istighfari yana daga cikin abin da yake samar ma al'umma alkhairin duniya da lahira, kuma abu ne da Ubangiji ta'ala yake so. Domin shi istighfari yana kankare wa bawa zunubai ne, ba ma ya kankara zunubin yana tsayawa a nan ba, a'a, yana kankara zunubin har kuma Allah ya zo ya baka lada. Allah maɗaukin sarki ya umarci masu imani da cewa su yawaita istighfari a cikin Suratul Nur, sura ta 24. Ubangiji ta Allah ya cewa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Allah ya ce ku tuba zuwa ga Allah ya ku waɗanda suke masu imani gaba ɗaya za ku tuba. Kada ya zama kana wani laifi ka ce bari tuba a wannan in bar wannan. A'a, tuban za ka yi, za ka tuba ne gaba ɗaya. Allah ya ce ayyuhal mu'minuna, ya ku waɗanda kuke masu imani. Ashe mai imani ne zai iya tuba ga zunubi gaba ki ɗaya. Hatta malamai suka ce hatta ba wai sai ka yi saƙon zaka tuba ba, hatta aikin alkhairi in kana yi shi ma ana so ka masa istighfari. Domin aikin alkhairi in kana yana da abubuwa guda uku. Abu na farko shine taksir, shine takaita aiki din, baka bautata wa Allah hakikan yadda ya kamata ka bautata masa ba, comparing da ni'iman da ya maka. In kai tunanin ni'imomin da Allah ya maka, to.
To suka ga ashe kai ka takaita aiki. In ka kai mai ƙoƙarin sallah ne, sai ka tuna wasu magabata wani irin sallah su suka yi. In ka tuna kai mai ƙoƙarin azumi ne, sai ka ga wasu wani irin azumi suka yi. To sai mutum ya zama yana ganin cewa ai na takaita aiki. To wannan takaitawa shi kanshi yana buƙatar istighfari. Abu na biyu shine ka bautata wa Allah a hanyar da kake ganin cewa daidai ne, alhali kuma hanyar ya saba ma hanyar da annabi ya karanta. To shi ma wannan yana buƙatar istighfari. Abu na uku shine mutum ya zama yana bautata wa Allah, sai kuma shedan yana sa shi yana jiji da kai da aikin da yake, yana ganin ai mu ne ni mahaddacin Qur'ani ne, ko a'a ni mai ƙoƙarin zuwa sallah ne, ko ni mai ƙoƙarin ba da sadaka ne. To wannan dan jiji da kai da shedan zai sa har aikin kan ya burge ka. To waɗannan ayyuka alkhairi su ma suna buƙatar istighfari. To balantana kuma zunubi. Ashe abin da ya kamata shine lallai mu dage da ƙoƙari da istighfari gaba ɗaya. Ubangiji ta'ala ya gaya mana cikin suratul Zumar, sura ta 39, Allah madaukakin sarki yake gaya mana, yake cewa: "Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah." Allah ya ce, ya ku bayina wanda suka ɗeba tsammani daga samun Rahman Allah. Allah ya ce kar ku ɗeba tsammani. Ay asrafu ala anfusihim, suka yi laifuka, suka yi israf, suka yi almubazzaranci da rayuwarsu wajen saba ma Allah. Allah ya ce la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗeba tsammani daga samun Rahman Allah. Allah ya ce inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, shi Ubangiji ta'ala yana gafarta zunubai ne gaba ki ɗaya. Ba wai zai gafarta maka wasu sashen zunubi ya bar wasu ba, a'a, in ka nemi tuba, ka nemi yafiya, Allah zai yafe maka zunuban ne gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan aya ta fi masa duniya da abin da yake cikin ta. In ya tuna wannan aya kawai, Allah yana iya gafarta wa bayi dukkan nau'in zunubi da suka yi. Ya ce to ya fi masa duniya da abin da yake cikin sa wajen farin ciki. Abu na biyu shine ayar nan, bayan Allah ya gafarta zunubin, a cikin suratul Furqan Ubangiji ta yake cewa bayan ya gafarta zunubin kuma zai maye maka wajen da lada. Misali, mutum ya yi zunubi cikin masallacin nan, to za a fi kwashe zunubin kuma sai a kawo lada sai a sa maka. Shine Allah ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, sai ce fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allah ya ce irin waɗannan mutane da suka tuba, suka yi nadama, suka yi aiki mai kyau, to Allah ya ce a gaya musu cewa yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, Allah zai canja aikin su mummuna zuwa ga kyakkyawa. Ila wani ya tambaya ce me yasa Allah ya haka? Sai Allah ya ce kana Allahu ghafurur rahima, shi Allah mai yawan gafara ne ga bayan shi kuma mai yawan rahma ne ga bayan shi. Ashe yana da kyau mu kama istighfari, mu yawaita tuba zuwa ga Allah babu adadi. Mun gane ko? Mu yawaita yin shi ba tare da adadi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisin Abu Hurairah wanda ke cikin Sahih Bukhari, manzo Allah ya ce: "Ayyuhan nasu tubu ila Allah wastaghfiruhu fa inni atubu ilayhi fi yawmin akthar min 70 marra." Ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah, ku nemi gafarar shi, ni ina tuba fiye da sau 70, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba dan ya taɓa zunubi ba. Dan haka duk lokacin da mutum ya tuba, Allah zai karɓi tuban shi, matukan ba a kulle ƙofar tuba ba. Dan akwai lokacin da zai zo a kulle ƙofar tuba din, shine akwai lokacin da gargara zai zo maka, in ka tuba lokacin ba a karɓa, ko kuma a'a, lokacin da zamani zai zo, ɗaya daga cikin alamomi na tashin kiyama manya shine idan aka kulle ƙofar tuba, to wannan lokacin ba a karɓar tuba. To amma in ba wannan lokacin ba, ya kai ɗan uwa, ka yawaita istighfari da tuba zuwa ga Allah a kowane yanayi, a kowane irin lokaci, a kuma kowane irin hali. Allah maɗaukin sarki shi mai karɓar tubanka ne, shi kuma mai yafe maka ne akan dukkan abin da ka aikata na zunubi. Allah maɗaukin sarki muke roƙo da ya yafe mana. A ƙarshe, daga cikin fa'idoji na tuba da istighfari zuwa ga Allah, wani malami Sheikh Muhammad Misri ya rubuta littafi ya sa masa Qisasu Ta'ibin, sai da ya kawo fa'ida guda 60, wanda lokacin mu takaitacce ne, ko da ƙwaya ɗaya za mu iya kawo. Shi ne fa'ida na farko daga cikin fa'idoji da yake in mutum ya istighfari shine Allah yana ɗauke bala'i dalilin istighfari, dalilin tuba zuwa ga Allah. Allah sai ya ɗauke maka wani bala'i ko baƙin ciki ko damuwa, ko a cikin ƙasa akwai wani damuwa ya gagara kowa, to sai Allah ya ɗauke wannan damuwan dalilin istighfari da tuba da bayi suke yi. Shine Allah maɗaukin sarki ke gaya mana cikin suratul A'raf, ay suratul Anfal, sura ta 8, aya ta 33. Ubangiji ta Allah ya ce: "Ma kana Allahu yu'adhibuhum wa anta fihim wa ma kana Allahu yu'adhibuhum wa hum yastaghfirun." Allah ya ce ba zai, Allah maɗaukin sarki ba zai kasance yana zai musu azaba ba wa anta fihim, alhali kai Annabi Muhammad kana cikin al'umma. Allah ba zai azabtar da wannan al'umma ba. To in annabi ya tafi fa, sai ce wa ma kana Allahu yu'adhibuhum wa hum yastaghfirun. Allah ya ce ba zai musu azaba ba matukan suna neman gafara, suna tuba. Yanzu babu Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma idan bayan suka zama suna neman gafara da tuba zuwa ga Allah, to Allah maɗaukin sarki sai ya yaye musu dukkan abin da yake na damuwa, sai Allah ya cire musu abin da yake na azaba daga cikin abin da ya saukar musu. Annabi Adam alaihi salam, an ce lokacin da ya ci 'ya'yan itacen nan da Allah ya ce kada ya ci, sai aka sauko da shi zuwa duniya.
Sai da ya shekara 300 yana tuba, yana istighfari, yana kuka, kafin nan sai Allah madaukakin sarki ya karɓi tuban shi. Kamar yadda wani malami ya rubuta littafi mai suna Majdi Muhammadu Shahawi, ya rubuta Dumu'ut Ta'ibin, ma'ana hawayen masu tuba zuwa ga Allah sunan littafin. Sai kawo kisan Annabi Adam alaihi salam, ya ce sai da ya dinga cewa qala rabbana zalamna anfusana, shi da matan shi na Hawwa suna cewa ya Ubangiji, mun zalunci kanmu, wa illa taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. In Allah ba gafarta mana ka mana rahma ba, za mu kasance daga cikin bayin ka wanda suka yi asara, cikin suratul A'raf. To sai wannan Annabi Adam yana faɗa, sai bayan shekara 300 Allah maɗaukakin sarki ya ce to na yafe maka. Ba wai dan cewa in ka tuba yanzu Allah ba zai yafe maka ba, to amma ka ga matsayi irin na annabin Allah Annabi Adam alaihi salam, sai dai shekara 300 akan laifi ƙwaya ɗaya ko kuma akan abin da yake ƙwaya ɗaya da Allah ya kaddara masa, sai ya zama wannan abun sai bayan shekara 300 Allah maɗaukakin sarki ce to an karɓa. To ya kuma ni da kai da kullum sai mun aikata abin da yake na zunubi? Ashe abin da ya kamata gare mu shine yawaita tuba da istighfari zuwa ga Allah. Abu na biyu a gurguje shine muhimmancin sallah. Waɗannan fa'idoji guda 60 na istighfari ba za a samu a faɗe su ba, amma abu na biyu shine muhimmancin sallah. Ya kai dan uwa ka gane cewa sallah ibada ne mai girma. Ubangiji ta ala ne shar'anta sallah, shi ya girmama sallah. Duk abin da Allah ya girmama to abin yana da girma. Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani cewa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Yace sallah abu ne mai girma, ba kowa yake iya kiyaye ta, yake tsare ta, yake yin ta yadda ya kamata ba, sai mutumin da yake tsoron Allah, inji Allah madaukakin sarki. Wasu balaraban kawai ne suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi kwana ɗaya biyu sai za su tafi. Da za su tafi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to ga sako ne, ya ce musu sallu kamar ra'aytumuni usalli. Idan kun koma garin ku to ku dinga sallah yanda kuka ga ina sallah ɗin nan. Ma'ana sallah ba zai amsa sunan shi sallah ba sai ka shi irin sallar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Idan kai sallan ka na ganin dama ko ka sa mata wata suna, ai wannan sallar yar Madina ne ko yar Fati, babu ruku'u mai kyau, babu sujjada mai kyau, tana farfarfar dan ka tafi. To irin wannan sallah ba irin shi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Haka dole mutum sai ya tsaya ya yi sallah da kyau, ya girmama sallah, domin sallah ita ce awwal ma yuhasabu bihi al-'abdu min 'amalihi yawm al-qiyamah. Shine farkon abin da za a ma bawa hisabi a kai ranar tashin alkiyama. Lokacin da Allah ya halicci wata aljanna daga cikin aljannoni guda takwas, akwai wata aljanna da ake kiranta Jannatu Adn daga cikin aljannoni. A cikin aljanna akwai abin da kunne bai taba ji ba na ni'ima, akwai abin da zuciya bai taba tunani ba na ni'ima, akwai abin da idanu ba su taba gani ba a rayuwa na ni'ima. To sai Allah bayan ya ma aljannan ado, ya mata kawa, ya sa abubuwa na alatu a ciki, sai ce aljannan ta mai magana. Farko abin da aljannan ta fara buɗan baki sai ta ce kadi aflahal mu'minun. Sai ta ce hakika masu imani da za su rayu cikin wannan aljanna to sun samu babban rabo. Sai Allah ya kawo sufofin masu imanin a cikin sura ta 23, sai ya kawo sufofi guda 10. Sai Allah ya ce suffansu na farko shine alladheena hum fi salatihim khashi'un, su ne wanda akan sallolin su khashi'una, suna jin tsoron Allah. Ku duba siffa na farko magana ne akan sallah. Ashe kana so ka samu shiga aljanna da gaggawa to kai ƙoƙari ka dinga yin sallah. Wani sahabi ne kullum yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima. Kullum Annabi zai fita, ɗauka mai takalmi, ya kawo mai ruwa a buta, ya masa kaza, duk ya zama kamar ɗan agaji ko security shi. Sai Annabi ya ce masa wani kana ta ƙoƙarin yi min hidima, yau ina so in maka wani abu, shine ka gaya min me kake so a wajen Allah na roƙa maka Allah, Allah ya baka wannan abu. Kaga wannan sahabin kaga ya samu babban rabo. Inda ni da ku ne muka samu wannan dama ya kake gani? Wani ya kawo fayil na budget sai ka yi mamaki. To sai sahabin ya ce ya Rasulullah, ni abin da nake so kawai shine ka roƙa min ya zama ni na zama makwabcinka a gidan aljanna, ya zama ga ka gani a gidan aljanna, inda muka rayu tare a duniyar na haka kuma nake so mu rayu a gidan aljanna. To sai Annabi ya gane cewa wannan abu ne mai wahala, domin aljanna matsayin shi na daban ne. Ga su Annabi Ibrahim, ga Annabi Musa, Isa, wahalhalun da suka yi da mutane. Kai sahabi ba annabi ba, ka haka wannan class ɗin da wahala sosai. Da haka kai sai ya ce masa ka nemi wani abu ne, wannan abun yana da girma. Sai ce ya Rasulullah, wallahi wannan kaɗai nake so, bayan wannan ni bana buƙatar wani abu. Sai Annabi ya ce to shikenan, zan roƙa maka Allah ya baka wannan matsayin, amma da sharaɗi ƙwaya ɗaya. Sharaɗin shine ina so ka taimake ni. Yace a'inni ala nafsika bi kasrati sujud, ina so ka taimake ni da yawaita yin sallah, ka yawaita yin sallar nafila. Ashe kana so ka samu babban matsayi a lahira ma to sai ya zama ka yawaita yin sallah hatta na nafila. Akwai wani wuta daga cikin wutaye guda bakwai wanda ake kiran shi sakara. Akwai hawiya, hukama, sa'ira, lazza da sakara. To sakara din idan aka sa yan wutan sakara, sai Allah ya sa mala'iku su tambaye su, sai a ce musu ma salakakum fi sakar, me ya shigar da ku cikin wannan wuta na sakara? Farkon amsar da yan wutan sakaran za su bayar sai su ce qalu lam nakum minal musallin. Sai su ce wallahi ba mu kasance a duniya muna sallah ba.
Ashe rashin sallah ko yin sallah daidai yana sa dalili ne daga cikin dalilai da za a samu cikin wuta na sakara. Da haka mu yi ƙoƙari mu riƙe sallah kuma mu koye shi kuma mu yi shi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. To irin wannan sallah shine sallan da Allah madaukakin sarki yake so, kuma shine sallan da Allah zai karɓi wannan. Ku duba ba, makaho ne zai samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya Rasulullahi, ni makaho ne, ina da nisa, dan haka bana iya zuwa sallah, ban da ɗan jagora, shin zan iya sallah a gida? Annabi har ya ce masa eh, ce kai sallan ka gida. Bayan ya juya ya fara tafiya sai ya kira shi, ce hal tasma'un nida, shin kana jin kiran sallah? Sai ce eh. Sai ce to ka amsa kiran sallan nan, babu wani uzuri da zan iya maka. Da ka duba tausayi da rahama irin na annabi da irin yabo da Allah ya masa cikin suratul Tauba, sura ta 9, ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Allah ya bashi wani irin yabo da tausayi, amma kuma duk da haka ya ce makaho ya zo sallah ba zai iya masa sauƙi ba. Shi yasa malamai suka ce to sallah ita ce kaɗai ibadan da an ce ka daki yaro in ya kai shekara 10 bai yi sallah ba. A cikin hadisin Abu Dawud aka ce ku raba ma yara wajen kwanciya, sannan kuma ku dake su sun kai shekara 7 ba su yi shekara 10 bai su yi sallah ba, ku umarce su da sallah a shekara 7. To sai aka ce idan yaro ɗan shekara 10 ba an ce a dake shi alhali bai balaga ba, to idan ya balaga baya sallar me ya kamata a masa? Menene azaba da yake gaba da duka? Shine kisa. Shi yasa ya zama wanda baya sallah to hukuncin shi ana shari'a shine ba amfanin rayuwar shi a duniya, don ba amfanin rayuwa a ce baka yi wa Allah sujjada. Na kan mu tsaya mu dage mu koyi sallah. Sallah nan kuma sai ka tsaya ka karanta shi ne ka sanya ake yin shi. To idan kana yi abin da kake so Allah zai baka. Kai hatta arziki in kana so, ba damuwar mutane shine kuɗi ba yanzu. To hatta kuɗi in kana so Allah ya baka, in kana sallah Allah madaukakin sarki zai baka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya masa cikin sura ta 20, suratul Taha, Allah ya ce wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Allah ya ce ya kai Muhammad, ka umarci iyalanka da sallah, wastabir alaiha, kuma su dage su jure akan wannan sallah su dinga yi. Kada zama a gida kai kaɗai kake sallah, yaranka baka san yaya ne sallar su ba, matanka baka san yaya ne sallar su ba. Sai Allah ya ce la nas'aluka rizqan, ba ma tambayan ka akan ka ba mu kuɗi ko ka tara mana kuɗi. Sai Allah ya ce nahnu narzuquka, mu muke azarta ka. Sai malamai suka ce to me yasa ake maganar sallah sai aka kawo maganar kuɗi? Aka ce ashe dalilin in kana sallah to Ubangiji ta'ala shine zai baka ma kuɗin, domin shine mai bayarwa. Haka mu dage mu zama mun yi sallah nan, mu umarci iyalanmu da sallah kuma mu dage a kai. Mu yi istighfari, mu dage yin istighfari, Allah madaukakin sarki zai yaye mana dukkan abin da yake na matsala da damuwa. Za mu ɗan takaita a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kuskuren muna roƙon Allah madaukakin sarki ya fi mana. Kamar yadda muka haɗu a nan muna roƙon Allah madaukakin sarki ya haɗa fuskokin mu gidan aljanna. Bukatocin mu na alkhairi duka Allah ka biya mana. Abin da muke tsoro Allah ka amintar da mu shi. Wannan ƙasar mu Najeriya Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya ba mu shugabanni na gari wanda yake son su kuma ya da su. Kamar yadda muka haɗu a nan muna tawassuli da wannan nasiha da muka gabatar. Allah muke roƙo da ya ba mu shugaba na gari a zaɓe da za a yi na gaba. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki kowa da bukatun shi na alkhairi a zuciyar shi Ubangiji ta'ala ya sani, ba abin da yake koya masa cikin sammai ko kasai. Muna roƙa muku Allah maɗaukin sarki ya biya muku duka bukatocin. Abin da kuma muke tsoro Allah ka amintar da mu shi. Allah ka sa aljanna ne zama kuma mu. Allah ka yafe mana kurakuran mu, iyayen mu Allah ya saka musu alkhairi, ya faranta musu rai duniya, ya faranta musu rai kiyama. Malaman mu Allah ya saka musu alkhairi, iyayen mu Allah ya musu albarka. Ya ba mu ikon zama da rayuwa ta duniya lafiya. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال اهل النار. اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. يا من لا يعلم كيف هو الا هو ولا يعرف قدرته الا هو، يا سميعا لكل شكوى وعليما بكل نجوى، يا من لا تراه العيون ولا يخالطه الظنون، يا سند من لا سند له، يا قياس من لا قياس له، يا عماد من لا عماد له، يا من ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، يا ذا المعروف الذي لا ينقضى ولا تحصى عددا. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعال لما يريد، أسألك بعزتك الذي لا يرام وبملكك الذي لا يضام وبنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك أن تقضي حوائجنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.